بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وأما وفور عقله وذكاء لبه وقوة حواسه وفصاحة لسانه واعتدال حركاته وحسن شمائله فلا مرة أنه كان أعقل الناس وأذكاهم صلى الله عليه وسلم. Imam al-Qari ya ce amma cikar hankalin manzon Allah, za mu yi maganan Wahab ibn Munabbahi irin yadda ya sifanta hankalin manzon Allah, kuma wa zaka'i da kafin lubbihi. Lubbu ana ce mai hankali amma yana saman hankali. Tsakanin aƙalu da lubbu da kwai bambanci. Idan mutum na da aƙalu za ce wani na da hankali, amma lokacin da kake da hankali in kai wani abu na rashin hankali sai a ce maka me? Da wani ya zace kai wani mahaukaci ne kai, to ai lubbu bai aiki ba. In lubbu ya aiki to shi lubbu duk sadda za a yi amfani da lubbu yana auna me za a yi yanzu in an gama me zai kasance. Yanzu in za ka bugi mutum, sannan in na bugi wani yanzu na karya shi ban da kuɗin ɗauri, misali ne wannan ko? Ko nemo ana rauni aka kai ni ga hukuma sai an kai ni gidan yari, ko in na saki matata sai na nadama, ko in na kaza sai kaza ya faru. To wannan hankali, to shi kuma lubbu shine rare shi. An gane wannan ko? Lubbu shine rare shi. To zaka ainihin tsananin kaihin hankali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya wuce akalu na lubbu ne. Yasa Allah ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liulil albabi ko? Amma sai ce liulil albabi. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin liulil albabi. To shine lubbu kenan. Wa quwwata hawasi da ƙarfin hawasu na manzo Allah, ran nan mun hida hawas. Abin da ke hawasul khams guda biyar ne. Allamsu, ashammu, at-ta'amu ko az-zawq, sannan sai as-sam, sai an-nazar. Waɗannan su ne hawasu guda biyar. To na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun yi na kowa, saboda ai yana jin abin da ba mu ji, kunnen shi na ji mai abin da ba mu ji, idan shi na ganin abin da ba mu gani. Manzo Allah zai wuce makabarta da ya dubi kabarbara ya san wannan azaba ake mai, wannan ba azaba ake mishi ba. Kai hankalinka ko idan kana iya kallo maka wannan? Har yanzu bature, har yanzu duk ci gaban ba nasare, ko in ce ci gaban dan adam, ci gaban dan adam har yanzu bai da na'urar da idan an sanya mutum cikin kabari zai hasko me ake mashi. Bai da shi, bai da shi. Ko da ya yi samu na'urar ya haska, to zai ga ƙila in Allah ya kiyaye jikinka ga mutum nan kwanci lallaɓe da wani horon ƙyalle. Ƙila in Allah ya sa jikin mutum ya canza, yake ce to ga mutum nan ya koma ga yadda ya koma, ga yadda ya koma. Amma ya san me ke faruwa in banda manzo Allah ba mai san, ba wanda ya san abin da ke faruwa. Da saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai wuce kabari yana ji yana gani, yana gani kuma yana ji. Wata rana zai wuce kabari sai wasu kaburbura guda biyu sai ce ainihin innahu ma la yu'azziban. Cikin ga wannan kabarin da wannan kabarin azaba ake musu wajen zamanin manzo Allah. Amma manzo Allah ya ce ma yu'azzibani fi kabiratin, ba azaba ake musu ba ga wani babban zunubi wanda ku kun ɗauke shi babba. A'a, ku kun ɗauki zunubin ƙarami ne, to ku a wurinku ƙarami ne. Shine manzo Allah ya ce ma yu'azzibani fi kabiratin.
Amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima. Kaga mun ɗauki annamimanci mi yanzu abu mai sauƙi, ka je ka ce ma wani, kai ɗazu ka san abin da wani ya ce ma, ka ji ka ce ya ne bari da shi, a wani bai ƙaunar ka, sai kamar ba wani abu ne kai. Wannan annamimanci ne ke ja mu wannan azabar kabari. Ɗayan kuma fa kana la yastatiru min al-bawl ko la yastantiru, saɓanin ruwaya, la yastantiru ko la yastatiru. In zai bawali kawai sai ya buɗe jikin shi, kowa yana kallon shi daga nesa, kana hange wacce kai an ce mutum bai da mutunci, irin yadda ya tsuguna na, to wannan yana ja mutum azabar kabari. Ko a in an gama bawalin ma an yi istitarin an ɓoye, to ba a saltu da mutum. Amma manzo Allah ya gani ya ce wannan azaba ake mai, wannan ma azaba ake mashi. Amma manzo Allah saboda nabiyu rahmati ne, bai wuce ba su cikin azaba ba, sai da ya ɗebo kabar dabino ɗanya ya tsaga ta biyu, ya soka ɗaya wannan kabarin, ya soka wannan ɗaya wannan kabarin, sai ce ba su gushewa a cikin rahama da samun afuwa ma dama wannan abin na ɗanye in bai bushe ba. Dan aka gane ashe duk ɗanyen abu ne ma Allah tasbihi. To idan tasbihin kabar dabino tana ɗanya, kabar dabino tana tasbihi, an samu sauƙin azaba, ina ga addu'a bawan Allah? Ai shine aula. Wannan babin aula shine ma babin aula. Wannan kabar dabino ba albarkar ta ne manzo Allah ya soka da hannun shi mai albarka, ya ce to idan wannan abin bai bushe ba, ba za a ba za a yi masu azaba ba malam yayi ba sa haka manzo Allah ya faɗa. In dai ba su bushe ba, suka bushe ƙayau, da sun bushe ƙayau ba maganar zikiri wurin iccen da ya bushe. Da icce ya bushe to bai zikiri, amma ɗanyen icce na zikirin Allah. Yasa kaga aka hana sara ɗanyen icce in ba da wani dalili ba. Amma ita saran itatuwa haka nan ba dalilin komi, manzo Allah ya hana. Saboda duk iccen da ka gani ma malamai na cewa, ban gan shi rubuce ba amma na ji shi bakin malamai, malamanmu suna faɗa suna cewa iccen da kaga an sa gatari ana ta sara, to yayi sakaci wurin zikiri. Icce in yayi sakaci wurin zikiri, to sai mai sara ya hau saman shi, sai ga an can an sauko wancan reshen, can an buge wancan reshen, an mai kwakwal, sai an sauke shi. Amma in yana tsaye wurin zikirin Allah, ko an zo a sare shi, kai a bashi a sari wancan. Eh, amma dai wannan zaccen malamai ne, ba nasi ba ne na hadisi, hikima ce ta bayin Allah. Kuma su bayin Allah duk da suka yi magana, to ka dibe ta ta huska kyakkyawa. Kamar za Allah kira da aminci Allah ko ta hawasihi wa fasahati lisanihi, da fasaha ta harshen sayyidina Rasulullahi, ya yi kowa fasaha. Me yake ce ma fasaha? Abin da ke fasaha, mutum ya ba da ya yi magana yadda ya dace a yi ta, bai rage ba bai ƙara ba. Wannan shine fasahatul lisan. Baka rage ba, ba a ce ana sauraron wani bayani a da fahimta, ko a'a maganar da kai ta ma yi yawa, baka taƙaita ba baka yawaita ba, sai bayanin ya zo yadda yake haka ake son a ji shi, ba a ƙara ba ba a rage ba. To shine fasahatul lisan. Manzon Allah kila da amincin Allah babu fasihi kamar shi. Sannan wa atidalu harkatihi, da natsuwar motsin manzon Allah. Manzon Allah ba mutum ba ne mai yawan motsi. Kaga zaka ga wani yana tafiya zagam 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 zagam, ba natsuwa. Wa ibadur Rahman allazina yamshuna alal ardi hauna, haunan suke tafiya. Wa idza khadabahumul jahiluna qalu salama. To manzon Allah yawancin Allah yana da itidal harkat. In tahiya yake yi zaka ga babuwan shi natsi. In zamne yake yi zaka ga cikin natsuwa. Amma zaka ga wani yana daga rashin kamala, kana zamne sai ga mutum ya ka duk rashin kamala ne wannan. A kama kwalkwale-kwalkwalen nan mutum ka karce karce nan gurin yana duk rashin kamala ne. Ai kamilin mutum kamili in ya zauna kai kace dutse ne. Ko wurin zikiri sai sa za ka ga kamilallu ba su ma rangazawa, a tsaye ake kamar dutse, shine cikar kamala. Sai sa shi bara ce wa arqusu law anni fatan yuhsinu raqasa. Sai in yana zikirin ana ambata manzo Allah kamar in taka rawa, inda a ce ni mutum ne wanda rawa za ta yi mai kyau. A rawa ba ta yi mai kyau saboda shi kamili ne.
Yanzu ka ga limamin unguwarku yana ba ta yawa, ya juya nan da rawani, ya juya nan da rawani, ko da babbar riga. Har sai ka ce kash, abu bai daɗi ba. Eh, ƙwarai ku, ai a ce an jihe shi yanzu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa ainihin itidalu harkatihi. Sannan husnul shama'ilihi, da kyawun ɗabi'u na manzon Allah. Bala mireta, wannan babu kokonto annahu kana aqalan nasi, shi yayi kowa, ismu tafdili ne, shi yayi kowa hankali, kaka toge wani. Wa azkahum, kuma shi yayi kowa kafin hankalin, yayi kowa hankali kuma yayi kowa kayan hankalin. Yasa ka ji Bahaushe na cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ne ya hango shi, ai hankalinsa ba ɗaya ba. Wa man ta'ammala tadbira amri badini badin al-khaliqi, wanda ya lura da irin yadda manzon Allah ya shirya baɗinin ainihin amra bawaɗin al-khaliqi, al'amari na baɗinin halittu, abin da shahi zukatansu, inda ya gyara zuciya, ai shine baɗini. Wa zawahirihim, ya gyara zahirinsu, abin da ke mabayyani. Wa siyasatal amma wal khasa, kuma irin yadda manzo Allah yayi zamna da amawa, ya zamna da khasawa. Domin da an ce amawa, malamai da almajirai, wai khasawa malamai da almajirai, amawa jahilai. Ah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna da Abubakar ba? Ka gaya man bacin muƙami na annabta, wani muƙami ne ya kai martaba ta siddiqiyya? Bai zauna da Umaru ba? Bai zauna da Usmanu ba? Bai zauna da Aliyu ba? Ko waɗannan hudun kaɗai ka aje, wannan guda hudun, wannan halifofin guda huɗu malaman duniya ne. Sannan manzon Allah kira da amincin Allah ya zauna da mutanen ƙauye masu wauta. Ba mun samu hadisi ingantacce ba, za mu same cikin Kitabu Shifa. Balaraban ƙauye zai manzo Allah wata ya shakarai. Ba an yi haka ba? Yanzu wannan malami ne? Balaraban ƙauye ne wanda ya san da ya zo wurin manzo Allah jahili ne. Ya yi jahili jahilci. Ya zo yau manzon Allah wannan wautar. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bugai, ya ce a bugai, ya hararai. Ƙarshe ma sakamako ya yi mai da abu kyakkyawa. Wannan shine siyasa. Ya zamna da amawa wanda ba su san inda gabas take ba, su ne jahilai. Ya zamna da khasawa wanda su dama su sun san hanya, sai da ƙara ɗora su. To haka ake son shugaba, in dai shugaba ne ya koyi da manzala ta wannan fuskar. Amawa da khasawa. Ba da an kawo maka koken mutum ba ya ce ma kaza, ka ce to banne da shi. In wani harka ce ake sai a daɗe shi. Ya ce mu kaza, ya yi mu kaza, ya yi mu kaza. Sai sa sai na Rasulullah ce kada wanda ya ƙara kawo magana wani. Manzo Allah yana daga ɗabi'a sai na Rasulullah ba ka mai magana wani. Sai so nake in hito gurin kowa in ga kowa mutumin kirki ne. Ban san in ji ana kawo min magana wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Yasa manzo Allah yayi hani akan qila wa qala, naha anil qil wal qal. Ya hana kace nace irin maganganu, guntayen maganganu kawo musiba mai girma. Manzo Allah ya yi haƙuri, ya siyasa, ma'ana abin da ke siyasa, wannan kalmar ta siyasa ita wuce kalmar siyasar da ake amfani da ita har yanzu. Amma siyasai wasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Kaji yanda ake yi linan da shidda. Yanzu linan da shidda ake yi? Shidda ce kawai ake yi yanzu. Yanzu ba siyasa bace ake yi. Kawai yanzu ba siyasa bace, zalunci kawai ake yi. Ai shi ita siyasa ta manzon Allah, inda ya kamata a tausa sai a tausaya. Inda ya kamata nan ya kamata mu tsananta sai mu tsananta. To sai ya daidaita kowa, akai balancing sai na Rasulullahi. To manzon Allah kilancin Allah ya iya shugabantar jama'a sallallahu alaihi wasallam ma'a ajibi shama'ilihi, da abubuwan ban mamaki na ɗabi'un manzon Allah, wa badi'i siyarihi, da ƙayantattun tadoji. In an ce siyaru, tarihin labarin rayuwarka. Fadlan Amma afadahu min al-ilmi, balle irin abin da Allah ya kwararo ma manzon Allah na ilimi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Haka Allah ya ce manzon Allah, wa allamnahu min ladunna ilman. Duk da dai wannan kisan tana wurin wani annabi ne ko? Haduru alaihi salam ko? Wa allamnahu min ladunna ilma. Amma ai shi manzo Allah sai Allah ce wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi alayka azima. To abin da Allah ya kwararo ma manzon Allah na daga ilimi, wa qarrarahu, da abin da Allah ya tabbatar ma manzon Allah min shar'i, na shari'ar musulunci. Wannan ilimin da shari'a da manzon Allah ya sani duna ta'allumin sabaka, ba koyo ba ne ba ya gabata. Jibrilu da aka aiko shi ba koya ma manzon Allah ya ba, aiko shi aka yi ya hidi ma manzon Allah, ba koya wa manzon Allah ya ba. Ya an aiko shi ne saƙo ne ya gaya ma manzon Allah. Shi mai koya ma manzon Allah, mai sanar da manzon Allah shine Allah. Wala mumarasatin taqaddamat, kuma babu wata gogayya, shine mumarasa wata gabata. Yanzu in mutum na karatu za a ce ya je gari kaza ya yi karatu, ya wuce gari kaza ya yi karatu, ya zamna lokaci kaza, ya zamna da suwana, ya shine mumarasa. Wannan gogayyai manzo Allah wurin waye je tsugunna. Yasa shi Ibrahim ke cewa salamun ala dari bidun da durusi. Eh, amincin Allah tabbata ga malami ba tare da an koya mai ba. Yasa shi kuma mai ishira ce alimun bila khatin, hafizun bila darsi. Kaga duk abun ya haɗu da wala mudala'atin lil kutubi minhu, ko manzo Allah bai taba mudala'a na littafai ba. Wanda ke mudala'a yanzu kullum in dai mutum na son ya gogayya da ilimi, ya mumarasa da ilimi, sai an same shi mai yawan mudala'a a cikin littafai. Wancan me ya ce, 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 wancan me ya ce. To da haka ne sai an ce wani ai malami ne, duk inda ka taba shi ya sani. A da bai wannan mumarasa ai bai sani. Shi karatu da ka gani wai ba wai wata hikima bace ba, wallahi ƙoƙari ne, ƙoƙari ne. Yayi haya khuzul kitaba in ba da ƙarfi. Allah ya ce mai haya, annabin Allah ce ka kama littafi da ƙarfi, ma'ana da kyakkyawan niyya, da gaske za ka yi haya, da gaske za ka yi haya. Yasa inda ka ga maganan ilimi ta zo, ka lura da kalmar ilmu, ilmu ainun sai mi lamun sai mi mimun ko? To duk inda ka ga an ce a koyi ilimi ko an koyar, za ka ga wannan lambin ya sha wahala. Wa Allah maka malam ta kwanta a lamba wasu aka yi wannan lambin ya sha wahala. Wa allamnahu min ladunna ilma. Duk ba haka ba ne ba? An lafta ma lambin kaya, sai an gogayya, an wahala. Wai ba daga ruwa sai kuka ake karatu ba, ba daga ruwa sai kuka ake karatu ba. To manzo Allah kira da amincin Allah shi duk wannan ba wannan gogayyai, ba wannan mulala ai, ba wannan wahala. Allah ne ya jibga mashi abin da ya zuba mashi. Wa Allah maka malam takun ta'ala. Lam yamtari fi rujahani aqlihi, babu mutumin da zai kokonto ya jayayya wurin rinjaye hankalin manzon Allah. Wa thuqubi fahmihi, babu wanda zai jayayya wurin zartuwa ta kawai fahimtar manzon Allah. Duk abin da ya ce kaza, to babu mai cewa ba haka ba ne ba. La awwali badihatin, in an ce awwali badihatin, kamar balarabe ya ce awwalu wahalatin, ba wahala ta bahaushe ba, awwalu wahala ma'ana tun farkon abu. Abin da ke abu awwalu wahala, abin da za a gaya ma ko tunani ba kai baka tunani. An ce wani yayi wani, yanzu an ce sarki ya yi gettai, da Allah ka yi tunani, ka yi tsaya ka yi tunani ka ce kai adiba wa gettai ne ba. Amma aka ce maka sarki ya yi gwamna, sai ka ce kai a'a, sai ka tsaya kai tunanin ka rarrabe mukamin gwamna da matsayin gwamna da abin da gwamna zai ce ayi ayi, ka koma matsayin sarki da matsayin sarki da abin zai ce ayi ayi, da irin yadda ya hwada ake girmama shi, kuma irin wannan yadda ake biye da shi, ana mai jiniya, ana riƙe bindigogi, ana tsaron shi. To sai ke ta tunanin waye wani. To nan ai sai ka yi ainihin tunani, shine ainihin al'ilmun nazari.
Al'ilmun nazari kenan. Wannan kuma ilmun daruriyun. Ka san dai gwamna ya higyatta shi, sarki ya higyatta, wannan ba kamata nan shine awwalu wahalatin, shine awwalu wahala, kuma shine ainihin awwalu badihatin, farkon tunani duka wannan shine. Wa za mimma la yahtaju ila taqririhi, wannan la yuhtaju, ba a buƙata zuwa tabbatar ma da wani hujja. Ka ce manzo Allah ya kowa hankali, kawo mu dalili, ba ma mai buƙatar dalili. Litahaqquqihi, saboda wannan ya tabbata, ba mai jayayya. An ce wani mutum wanda ba ma musulmi ba ya rubuta littafi, liman ke gaya mamu, liman namu ya rubuta littafin wasu irin mutanen da aka yi duniya, zarata, ƙwararru, masana, wanda suka shugabanci al'umma, wanda babu kamar su. Da ya fara lissahin mutum na farko, ba fa musulmi ba ne ba, manzo Allah ya sanya shi ne harko. Ba nasare ne, amma annabin shi Annabi Isa shine na biyar, amma manzon Allah shine na farko. Ai gaskiya ta halinta, gaskiya ce ya faɗa. In bai hida haka ba, to duniya sai ta mai ca, duniya ca za ta mai ca a abin da kai ba haka ba ne ba, kuma a kawo mai hujjoji, ya kasance littafin nashi ma bai karɓi a duniya ba. Wa qala Wahab ibn Munabbih, Wahab dan Munabbahi almajirin sahabbai ne, yayi karatu wurin sahabban manzon Allah, amma shi ba sahabi ba ne, bai karatu wurin sahabban manzon Allah, kuma babban malami ne a duniya almajiran sahabbai, tabi'i ne kenan, babban kuma tabi'i da ya karatu wurin manyan sahabbai, manya manya manyan sahabban ya karatu wurin su. Yana da ɗabi'ar mutum ne mai ƙoƙarin ijtihadi, ba magana bacci a rayuwar shi. An ce sai da shekara 30, shekara 30, ba kwana 30 ba, bai taɓa kai haƙarƙarin shi ƙasa ba. Bai taɓa kai haƙarƙarin shi ƙasa ba. Har ma a cikin wasu aƙawalu na ce la'an ara shaytanan fi baiti ahabbu ilayya min an ara wisadatan fa innaha tad'u ila al-ittija. Abin da yake faɗa shi, gwanda ya ga shaiɗan gidan shi da ya ga matashi gidan shi, domin matashi me yake jan ka? Kwanta a huta. Wahab ibn Munabbih kenan ya ce qara'atu fi ahadin wa sab'ina kitaban, na karanta littafi 71 daga kutubul munazzala. Kutubul munazzala ɗari da nawa ne? Ɗari da nawa? Ɗari da yawwa, ayoyi ke 114, surori kai. Kutubul munazzala 104 ne. To ya ce ya karanta littafi 71 cikin su. Fa wajadtu fi jami'iha anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam arjahu an-nasi aqlan. Ya samu dukan littafin wanda ya karanta, manzala shi kowa rinjayen hankali. Wa abdaluhum ra'ayan, kuma shine mafificin su ga ra'ayi. Wa fi ruwatin ukhra, a wata ruwayan ya ce fa wajadtu fi jami'iha, yana samu cikin dukkan littafan nan gaba ɗaya, anna Allah ta'ala lam yu'ti jami'an nasi, Allah bai ba dukan mutane ba, min bad'id dunya ila inqida'iha, tun daga farkon duniya har zuwa ta ƙare, min al-aqli, na daga hankali, fi janbi aqlihi, in ka laba shi ga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa ka habbati ramlin min baini rimalid dunya, sai kamar ƙwayar rere ɗaya daga reren duniya. Yanzu yashin da ke cikin duniya, ka san iyaka inda yake? To yashin da ke cikin duniya, in zaka iya sanin shi ko ta wace ƙasa da wani gari da ko ma ina, sai ka ɗauko ɗaya tal, yashi ɗaya, ƙwaya ɗaya, habba ɗaya, habba ɗaya. To wannan habbai ita ce aka lallaɓa aka yamma mutane. Sauran reren da ke ƙasa shine hankalin manzon Allah. Haka Wahabu ibn Bahim ya faɗa. Haka san hankalin manzon Allah bai kwatantuwa, bai kwatantuwa. Wannan habbai ɗaya ita ce aka ɗan kwankwatsa aka yamma kowa. Sauran kingin duk hankali ne na manzon Allah.
Yasa baka taɓa ji ba, baka taɓa gani ba, manzon Allah tsira da amincin Allah an mai abu ya ɗaga hannu ya yi bugu. Ko an taɓa gani? A yi mai abu ya biyo ka da gudu. Munan ba ‘yan wani biyo ka bai an anshe ka? An taɓa ganin manzo Allah ya ɗaga hannu? Bai taɓa ɗaga hannu ya bigi wani ba in ba wurin jihadi ba. Kuma cutai ba shi ana ba shi ake ma cutai ba gaba ɗaya duk duniya da kuma da ake cuta kamar manzo Allah. Ha? Duk duniya ba wanda ake cuta irin yadda ake cutar manzon Allah. Saboda gwalgwadon ɗaukakar ka da matsayinka, gwalgwadon yawan mahasadanka. Gwalgwadon matsayinka, gwalgwadon mahasadanka, kuma gwalgwadon masu cutarka. Duk duniya wa kai ma'aiki ɗaukaka? To duniya ba wanda ya kai manzo Allah maƙiya. Shi yasa an ce wata tsohuwa sai manzo Allah wasu waƙa wani lokacin da ya dawo daga yaƙi. Tana cewa ainihin tana gaya manzo Allah cewa ainihin la mata husadika bal khullidu hatta yaraw minka allazi yakamudu wala khalaka ad-dahru min hasidin fa inna khayran nas man yuhsadu. Ya rasulullahi, la mata husaduka. Kaga wannan yayi tanakuri da abin da Alfazazi ke faɗa a hasidahu mud inna aishaka ankadu fa huwa fi dunya ko wa fi dini sayyidu. To wannan tsoho ita kuma ta hau wani mataki na san manzon Allah, sai ta sha bamban da shi kuma shi alfazazan, amma wuri ɗaya suka nufa. Shi ya kewayo ne ta ƙofar ƙaura, ita kuma ita biyo ta ƙofar buga, sai suka haɗu ƙofar ƙwaya. An gane wannan ko? Shi ta yi lamata husa, ce ta hasin humut, ita ko ta a'a lamata husa duka, kada Allah ya kashe maƙiyanka ya manzan Allah, bal khullidu, bas a bari su ta rayuwa duniya. Me ya sanya? Yace hatta ya raw minka allazi yakamudu, har su riƙa ganin abun zai bukanta musu rai wurinka, bakin ciki ya dame su su ki mutuwa. Wala khalaka dahru min hasidin, ce kada Allah ya kawo zamanin da baka da mai hasada ya rasulullahi, fa inna khairan nasi man yuhsadu, mai alherin mutane shi ake mahasada. To manzon Allah kira da amincin Allah shi kowa hankali sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Mujahidu, malam Mujahid ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza qama fi salati. Za a koma a cikin magana, an gama maganan aqlihi, zaka'u lubbihi, za a koma wurin hawasihi, hawas na manzon Allah, abubuwa wanda muka yi magana ɗazu na ji da gani da taɓawa da shaƙawa da ɗanɗano da sauransu. To shi Mujahid Allah ya ƙara mashi da almajirin nan Abbas ne, shi mai karatu nan sahabbai ce kana Rasulullah sallam idza qama fi salati yara man khalfahu kama yara man bayna yadayhi. Manzo Allah idan ya miƙe yana sallah, kabbar sallah, ga sahabbai bayan shi, yana kallon wanda ke bayan shi kamar yanda yake kallon wanda ke gaban shi inda da kai wani gaban shi. Wannan da gaban da bayan ba bambanci ga manzon Allah. To banda manzon Allah ka gaya man duniya wa ke gani ta baya? Yasa ka ga mu dole mu riƙa waige saboda kakka baya da ƙura. Kada ka ka baya da ƙura wani ya saɗaɗo maka illa, sai ka ɗan riƙa waigawa. Amma manzo Allah baya waige, manzo Allah bai ainihin sata gani ya riƙa kallon abu. Yanzu Allah bai taɓa kallon abu da gehen ido ba. Mu ko in mutum ma ke baka yi da shi ba, kana tafiya kana kallon shi da gehen ido, ka ga me zai biyo baya. Manzo Allah baya ainihin sata gani da gehen ido, bai waige, yana ganin abin da ke gaban shi kamar yadda ke ganin abin da ke bayan shi. Rasulun yara man khalfahu min amamihi, haka iya mai ashirina ya bi shi. To wannan wani irin gani ne? Gani ne na musamman na manzon Allah. Su waɗannan idanun su ke ganin gaba kuma su gaba. Ba wasu idanu ke nan wurin ka faɗa ba, ba wasu idanu ke nan wurin ƙeya ba. In aka yi mai idanu wurin ka faɗa, to ai ya sha bamban da halittar ɗan adam. In aka yi mai idanu nan wurin ƙeya, ba abun ba kyau.
A'a, a gwada ma irin idon shi ba irin idon mu ba ne ba. Mu irin idon mu bai ganin baya, gaban ma sai inda ake iyakance ma. Wani na da long, ainihin menene ake cewa, long sight ko, wani kuma na da short sight ko. Wani in ya buɗe idon shi zai hango abin da ke can, wani an ce zo ka gani, ce ban gan shi ba. Yanzu duniya tana yaban Zarqa'ul Yamama. Me yasa take yabanta? Saboda mutumniya ce wadda idon ta far yake. In ta ɗaga ido, in dai ba wani gini, ba wani tudu, ba wani abun nan, in ta hango ta ce ma ga wani abun can, ga wani icce can, ce to ina son ka je wurin shi. Idan ka kama ta sai ka kwana 3 baka je ba. Zarqa'ul Yamama kenan. In ka kama tahiya sai ka kan 3 baka je wurin ba. Ita kenan tana da wata khususiyya ta musamman, duk da ba musulma bace ba, amma Allah ya hore mata wasu irin idanu masu ƙarfin gani. To idan Zarqa'ul Yamama tana da idon da za ta hango abin da aka yi ko abin da ake ainihin tahiyar kwana 3, ina ga irin idon Sayyidina Rasulullahi. An ce wata rana ita wannan Zarqa'ul Yamama ɗin, wasu na ce mata Zabba'u, wasu na ce mata Zarqa. Da kwai wani mutum wanda sai dalilin kashe shi, to sai wani ɗan uwan shi ya ce shi ko sai ya zo ya ɗauki fansa a wurinta, saboda sarauniya ce, kamar irin yadda kaga sarauniyar Ingila haka take sarauta, ita ma mazaje take shugabanta. To tana da al'ada ƴar kasuwa ce. Wannan mutum da ya zo, Amru ake ce mashi, ya zo wurinta ya gwada mata da ko wani abokin gabarta, sai ya gwada mata cewa tsakanin shi da abokin gabarta babu daɗi. Ke sa ma har ya dace hancin shi cewa ne ya dace mai hanci, sa ka ji ba Laraba na cewa li'amrin ma jada'a qasirun anfahu. Shi wannan shine qasiru. Sai ya dace karan hancin shi don ya samu biyan buƙatar shi a wurinta. Ya ce wane ya mai, ta zo ta amince da shi, ya zama cikin manyan-manyan yaranta. Har kasance tana ba shi maƙudan kuɗi, a je a yo fatauci, a dawo, a zo a yi lissahi kuma a koma. Yau da gobe, yau da gobe, to da ya tashi haɗa mata lalata. Dama al'adarta idan an yi fatauci sai ta hau benanta, an ce mata ga raƙuma nan sun kusa zuwa, ta hau benanta ni ta leƙa daga nesa, sai ta riƙa ganin raƙuman suna tahowa har su shigo tana kallon su. To ran nan da zai mata wannan ta'asa, sai ta ba shi kuɗi, maimakon a sawo kaya cikin akwatai, sai ya ɗauko haya ƙatti cikin akwatai, aka labto ma raƙuma ƙatti. Yanzu dila koli citta ko karanwani ko wani abu ya yi daidai nauyin ƙato? Ƙato cikakke ba irin ƙattin mu na yanzu ba mayan wata. Ƙatti cikakke yan mutum ya tsaye kamar ya ce ofal ya dawo bankan nan gurin wani gajeje. To irin su aka ɗauko aka yo dakon su a cikin akwatai. To saboda hankali irin nata da kai hankali, sai ta hau benanta, sai ta hango wannan raƙuma na tahowa, amma suna tahiya da ƙyal da ƙyal da ƙyal da ƙyal. Shine take saboda fikira da kayan hankali take cewa, ah, mali aral jamala mashi yuhar waida a jandalan ya hamilna am hadidan am rijala jusaman qu'uda. Kaji kamar wahayi aka yi masa. Sai bisa nake ganin raƙumman Nana tahiya da ƙyal da ƙyal da ƙyal da ƙyal. Shin a jandalan ya hamilna, shin wani ƙaton dutse suka ɗauko am hadidan ko tuwon baƙin ƙarhe ne wai cikin akwatin can? Sai ta ce ko amin rijala ko mazaje dai ne jisaman qu'uda don ƙoshe cikin akwatai.
Abin ta hidi kenan. To kuma dama al'ada in an zo an gama an kawo kaya, to ana kai su wani ɗaki. In an kai su ɗaki a kulle nan a kulle nan, daga ita sai shi, sai a buɗe kaya a cikin ga wannan kuɗin shi kaza, an so shi kaza, an so wannan kaza, an so wannan kaza, an so wannan kaza. Ana kawo wannan akwatai cikin ɗakuna aka yi ta ajewa, aka yi ƙatti suka ta haƙuri cikin zahi, akwatai an naɗe su. Suka ta haƙuri sai can tsakar dare aka buɗa, tana ana buɗawa sai ta ga ƙatti, ta ce haba ko da na yi. An tuna na ga raƙumman nan sun taho, na san ƙatti ne aka ɗauko. To shine nan ta yi wani abu da ake ce ma ta kashe kanta. Sai ta ɗauki wannan zoben nata mai guba, sai ta tsotsa, sai ta kashe kanta. Shine take ce mashi biye di la biye duka ya amur. Sai dai in kashe kaina ba dai kai ka kashe ni ba. To wasu malamai sun ce ita wannan zabba'u ita ce zarqa'ul yamama. Wasu kuma sun ce a'a, zabba'u daban, zarqa'ul yamama daban. To manzon Allah kira da amincin Allah yana gani ta gaban shi kamar nake gani bayan shi sallallahu alaihi wasallam. Wa bihi fusira qawluhu ta'ala, da wannan ne aka fassara zancen Allah ta'ala, Mujahid ya fassara allazi yareka hina taqumu wa taqallubaka fis sajidin. A ce Allah da ke ganin ka lokacin da ka miƙe cikin dare kana ibada, kai lokacin da idan kake juyawa shine taqallubaka, lokacin da idan kake juyawa a cikin sajidin, mutane masu bauta Allah. Wannan fassarar da yamma wannan kenan, amma da akwai fassarori da yawa wanda ba irin wannan ba a wannan aye, da akwai fassarori da yawa. Ɗaya daga cikin fassarorin wannan ayat tana nuna cewa uwayen manzon Allah tun daga Annabi Adamu alaihi salatu wassalamu har Abdullahi, uwayen manzon Allah, wannan ayat ta tsarkake su. Allazi yaraka hina taqumu, Allah da ke ganin ka yana kiyaye ka lokacin da ka miƙe kana ibada. Kai ya Rasulullahi, ba lokacin da ma kake ibada ba, Allah ce ni ke kiyaye da kai wa taqallubaka, tun lokacin da kake juyawa ka hito a fisajin a cikin tsatson masu sujada har ya zuwa babanka ya ka. Fakhrur Razi haka yi ma wannan ayat fassara. Wa fil muwatta'i, a cikin Muwatta, anhu alaihi salatu wassalam, manzon Allah ya faɗa ya ce inni la arakum min wara'i zahari. Manzon Allah ya ce masahabai ina ganin ku ta bayana, wana gyara sahu, wana gyara sahu, ina ganin ku ta bayana. Wa nahu an Anas fi sahihain, irin wannan an samo daga Imam Anas a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Wa ana Aisha radiyallahu anha mithluhu, irin wannan wurin Aisha ziyadatun. Tace to wannan wace irin daraja ce? Aisha tace ziyadatun zadahu Allahu iyaha, ƙari ne Allah ya mai shi sai na Rasulullahi fi hujjatihi, a cikin hujjar dalilin shi annabin Allah ne, ya sha bamban da mu, yana gani har ta bayan shi. Wa fi ba'ar ruwayat, a wani ruwayoyin kuma zala ce inni la anzuru min wara'i kama anzuru min bayna yadai. Manzala ce ina gani ta bayana kamar nake gani ta gabana sallallahu alaihi wasallam. Wa fi ukhra, a wata ruwaya kuma inni la ubsiru min qafaya, ina gani ta ƙeyata kama ubsiru min bayna yadayya, kamar yadda nake gani ta gabana, in ji sayyidina Rasulullahi. Wa haka Baqi ibn Mukhladin, Baqi dan Mukhlad ya hakaito cewa daga Aisha Allah ya kara mata yadda, shi ma wani ɗaya ne daga cikin manyan bayan Allah, an ce duk dare sai yayi hatama Qur'ani cikin sallah, amma shi wannan bawan Allah Baqi ibn Makhlad. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yara fi zulma, manzon Allah na gani a cikin duhu kama yara fi daw, kamar yadda manzon Allah ke gani a cikin haske. Shi haske da duhu duk ɗaya ne wurin manzon Allah. Wal akhbaru kasiratun sahiha, labarai hadisai da suka zo suna da yawa ingantattu ne fi ru'yatihi sallallahu alaihi wasallam al mala'ikata, manzon Allah na ganin mala'iku, sai mala'ika ya zo sai magana da manzon Allah ya tahi, sai manzon Allah ce mala'ika ne ya zo. Me yasa mutane ba su gan shi ba? Shi ya gan shi. So da idan ba iri ɗaya ba ne ba. Shi idan shi ya gan ku ya ga abin da ba ku ba. Mu ko idan mu mu ga mahasusat kawai. Abin da ya bayyana shi muke gani. Abin da ya bayyana shi muke gani. Yanzu me yasa kaga dan adam bai ganin aljani? To da shi aljani boyayye ne. Yanzu ko irin masu aiki da irin aljannun nan, sai dai ka ji suna magana da aljannu, an ce kaza, an ce kaza. Kai in kana zaune ka je ka yi goho wurin su, ba ka ganin shi. Sai dai sai ai ya ce kaza, ya ce ba mu kaza, ya ce ka ba mu kaza, kai ba ka ji. Amma shi kila wala Allah yana da wasu abubuwa da zai yi na tasarrufinsa, wala Allah kila shi yana iya ganin su.
Domin da kwai bayan Allah masu tasarrufi, amma tasarrufin iri biyu ne. Da kwai tasarrufi na wilaya, da kwai tasarrufi na lalata. An gane ko? Tasarrufi na wilaya shine bayan Allah da Allah ya horewa za su riƙa ganin aljannu, suna mu'amala, suna zuwa kuma mu'amala ta Allah. Ba wai su ce ka ɗebo mu kuɗi ba ko ka sato mu kaza, a'a, aljannu musamman su zo wurin su, wasu su yi karatu, wasu su anshi ɗariƙa, wasu yi mu'amaloli tsakaninsu da aljannu. Yanzu da kwai Imamu Sha'arani. Imamu Sha'arani wannan namu, wannan babban malamin Abdul Wahhab Sha'arani, da ko wani littafi da yake da shi, dan dai bai da girma, ina da littafin. Shi littafin gaba ɗayan shi As'ilatul Jani ne. Aljannu suka aiko mai tambaya. Aljannu ke aiko mai tambaya, ya rubuta littafin ya maida masu. Saboda ɗan adam ya yi aljani ilimi. Idan ɗan adam aljani abu ya rikice mai na addini, to ɗan adam yake tambaya, domin wa laqad karramna bani adama. To da kwai wannan As'ilatul Jani ɗin, littafi ne wai ba wai wani tatsuniya bace ba. Sunan littafin As'ilatul Jani, ina da shi ne. Tambayoyi ne sun kai wurin 100 aljannu ke mashi. Wani abin da ya shahi a ibada, wani abin da ya shahi aqida, wani abin da ya shahi a tasawuf, da abin da ya kama da wannan. Tambayoyi ne da yawa. Yamma tambaya kaza an saku kaza, kaza an saku kaza, kaza an saku kaza, kaza an saku kaza. Haka ya haɗa littafin ya aika masu. Yanzu idan bai ganin su, Allah bai hore ba, ta ina za su yi mu'amala? Horewa ce ta Allah, Allah zai hore mabawa sai ya riƙa ganin su, su riƙa mu'amala amma ta addini. To manzon Allah tsira da amincin Allah ainihin sallallahu alaihi wasallam yana da idan shi na ganin mala'ika wa shayatina, kuma sallallahu alaihi wasallam manzon Allah na ganin duk wani shaiɗan, duk wani lalataccen shaiɗan manzon Allah na ganin shi. Wata rana ai za mu samu hadisin ifritu daga cikin aljannu. Imam Buhari ya kawo hadisin ta fallata ko ya kubto zai zo ya bata manzon Allah sallah. Manzon Allah sai ya riƙe shi, ya ce fa amkana lillahu minhu. Allah ya bani dama na riƙe shi gim. Manzon Allah ya riƙe aljani, aljani ya kasa kubcewa. Da kai yanzu in ka kama aljani ne zaka daure shi? Har manzo Allah ya daure shi bisa ainihin ginshikin masallaci. Har ya ji ya kwanta sai tuna, ah, ai Sulaimanu alaihi salatu wassalam ya ce rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka gafarta man ka ban mulkin da ba wanda zai bayana. Sai manzo Allah ya ce ah, to wannan muqamin Sulaimanu ya nema wurin Allah kuma Allah ya bashi. Sai manzo Allah ya kwance shi, ce da ban kwance shi ba na so garin Allah ya waye in miƙa mai da shi ta wasa da shi. Amma manzo Allah ya kwance shi sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah kira da amincin Allah yana ganin mala'iku, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin aljannu sallallahu alaihi wasallam. Waliyai na ji ba amma ban karanta ba, malamai na ji malamai na sun faɗa. Wata rana ɗalibai, ka san ɗalibai idan suka yi yawa ga malami sai ka samu idan da ko wani malami da wani malami a gari kowane mashahuri ne, to in ba su bi sanda ba sai ɗalibai sun haɗa su haɗa. Ƙwarai ko, ya riƙa ɗaukar magana wani a kai ma wani, a ɗauki magana wani a kai ma, a je a haɗa sai tuna. Kuma duk sharrin ɗalibi ne, ya ɗauki magana wannan ya je kitsa mu wannan, a ɗauko ta wannan a kitsa mu wannan, a dai haɗa hitina. To wata rana a zamanin sai na Shehu Usman ɗan Fodiyo, an san Shehu Usman ɗan Fodiyo kuma an san irin alaƙa shi da ɗan uwan shi Abdullahi Gwandu. To Abdullahi Gwandu kowa ya san shi kan karatu. Kowa ya san wane ne Abdullahi Gwandu kan karatu. Idan ma ka ga rubuce-rubucen su, abin da Abdullahi Gwandu ya rubuta ban ma duniya, da Abdullahi Shehu, abin da Shehu Usman ya rubuta ban ma duniya. Kai in baka san wilaya ba, baka san karatu, ka ce Abdullahi Gwandu ya Usman ya Shehu Usman karatu. In baka sani ba. Dan irin littattafai masu bala'in wahala a duniya, irin su Hisnul Rasil, irin su Baharu, irin su Alfiyatul Usul, Yanzu ko ga Hisnul Rasin kaɗai a tsaya, ji irin yadda usulubin Hisnul Rasin yake. Kai idan ka ya taɓa ganin wani mutum ya rubuta irin hisin kamar Hisnul Rasin? Kamun Shehu Dan Fodiyo ya rubutu da kwai su Lawami Durar. Lawami Durar wanda ainihin Shehu Abdullahi, ainihin Shehu Ɗahiru Alfallati ya rubuta. To amma bai kai Hisnul Rasin girma ba da faɗaɗa bayanin nuka. Duk wanda ya ga Hisnul Rasin aka ce mashi wannan mutum da ya rubuta shi ba Larabe ba ne ba, sai hankalin shi ya tashi. To ire-iren waɗannan suna da yawa, irin su Baharu. Dan shi karatu shi ilimin shi Baharu, idan ma mutum ya karanta Baharu na Shehu Abdullahi Gwandu, to ɓangaren abin da ya shahi dai Arabiya a nan duniya. Don ya ce bai da malami yanzu wanda zai karantar da shi wani abu bai karya ba. Dan shi ne kamar littafin da in an karanta shi ne ake kai bango a tokare. Daga Baharu shi kenan, a ce ai ya sauƙi Baharu. Sai kuma me? Shi kenan kawai, sai mudala a kawai na littafai. Ba da wani littafi da za ke wani gaban shi. An gama shi Baharu. Ya shammale, ya tattara, ya tattara komi, littafai ne wurin guda bakwai tattaro. Shehu Abdullahi Gwandu duk ya zuba su, ya waƙe su. Wurin baiti 4000. Ba wai alfiya ba wannan ta ɗan Maliki ko alfiya ta Ibn Mudi ko alfiya ta Suyuti ya masu dubu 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 dubu. Ita shi Baharu wurin baiti 4000 ne. Shehu Abdullahi Gwandu da shi wannan aiki. To ire-iren waɗannan idan ana gani, kai ka ce Shehu Abdullahi Gwandu ya sai Shehu Usman karatu. To shi ko Shehu Usman, Allah ya ƙara mashi yadda, sai ya rubutu, ni in gane, kai ka gane, wance gane, wance gane, wance gane. Amma in shi Abdullahi ya murɗo karatu sai malamai. In ya murɗe shi sai malamai. Ko malaman ma sai ƙwanƙwasassu. Ƙwanƙwasassun ma sai gyararru. Gyararrun ma sai hitattu. Sannan a samu inda za a hita. To shi karatun ba haka yake ba. Malamin da idan ya yi bayani kowa zai gamsu gaba ɗaya, ya yi malamin da in yi bayani rabi su gane rabi su gane ba ilimi. Wannan shi ne cewa shi Shehu Abdullahi Gwandu bai kai Shehu Usman karatu ba. To amma duk da haka ɗalibai ke ta ganin kai, ai Shehu Abdullahi Gwandu ai ina, ina. Shi Usman wata rana ya ja ana wannan magana, bai ce masa komai ba. Sai
Sai ga dai kawai suna tafiya, bai san inda ya ga an je wani wuri an zauna. Shi bai san wannan wurin ba. Ana nan zaune sai kana ta jibge littafai. Ana ta kawo littafai. Ana ta kawo littafai. Ana ta kawo littafai, aka cika zauren gam da littattafai. Aka fara karatu. Ya ce makaranta aljanu ce aka zo. Cewa Allah, ashe Shehu Usman dan wuri na zuwa na karantar da su. Tun da aka fara karatu, tun daga safe har azahar ake karatu. An ce Shehu Abdullahi Gwandu bai ji kalma ɗaya bai sani ba. Ɗaya. Bai ji ba. To waliyai kamar su kayan Allah ne. Waliyai kayan Allah ne. Waliyai malamai bayan Allah ne. Sai Allah ya sa mutum ya karatu kuma ne Allah da shi, to babu irin tasarrufin da Allah zai ba shi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. In dai da ku tsoron Allah, to amma ana magana tsoron Allah, Shehu Abdullahi Gwandu, Shehu Usman Dan Fodiyo, ai su muke takama nan ƙasar. Su ne abun gwaji a nan ƙasar. Yasa yanzu inda za a riƙa karanta littattafan su, sai a zauna lafiya. Duk matsalar da kaga Bahaushe na da ita, sun yi rubutu kanta. Duk matsalolin Bahaushe, da ɗabi'un Bahaushe, da al'adun Bahaushe, babu wanda ba su magana kan shi. To mafi yawa mu nan ba mu cika yawan karance-karancen littattafansu ba. Amma in ka je can kamar ƙasar Sokoto za ka ga suna yawan karanta littattafansu sosai, kuma da kwai fa'idoji, fa'idoji, fa'idoji bila adadin. Wanda duk irin yadda kake karatu, in ka karanta littattafansu da abin suke rubuta, wallahi za ka samu fa'idoji, fa'idoji da kwai muhtaratu na littattafansu wanda aka tsara. Shi Shehu Abdullahi Gwandu da Shehu Usman Dan Fodiyo za ga an yi muhtaratu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Kowane littafi zai ɗauki wurin, kowane littafi mujallad zai ɗauki wurin littafi zai kai 30 ko wuce haka. Sai da aka yi Shehu Abdullahi, Shehu Usman Dan Fodiyo guda shidda. Shi ma Shehu Abdullahi Gwandu ai nashi guda shidda, wanda dai na sani, ban sani ba yanzu kila ko an ƙara tsamo wasu an ƙara shi.
Shehu Muhammad Bello an nashi mujalladi guda biyu. Amma an ce ita ma Nana Asma'u da Shehu Usman ita ma da kwai nata, amma shi ban gan shi ba. Amma an kwadaita ma an ce da kwai shi, amma wanda ya gaya man bai kawo mashi na gani ba.
Ya akwai shi gaskiya.
Yawwa, malami ya ce man da kwai an yi shi Nana Asma'u. To ka sai shi?
Eh, ina da shi.
Yawwa, to ka kawo mashi in gani, don ni ban gan shi ba. An dai gaya man shi, amma ban gan shi ba. To idan ana karanta irin wannan littattafan nasu, wallahi za ka ga mun zauna lafiya. Saboda littafin waliyin zamanin ka, in kana karanta shi, malamin da bai shekara 100 da ƙaura ba, in ka karanta littafin shi, wannan kuma ya shekara 700 da ƙaura, wani abin da aka yi yanzu wancan zamanin bai zo ba.
Gaskiya ne.
Yasa yanzu irin rubuce-rubucen su Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, duk mutum mai karanta su inda dan dariƙa ne sai zauna lafiya. In ga mutum na hawa hawa na hauka, ba tafarkin sai ba, ba tafarkin sai ba. Eh, Allah shi taimake mu. Sannan malam yake cewa ne wani fi an najashi lahu sallallahu alaihi wasallam hatta salla alaihi wa baitul maqdisi hina wasafahu li Quraish wal ka'batu hina bana masjidahu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, an ce man lokaci yayi ko? In mai tsohon.